Masu Afirka TV 3 ko yana faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shirin namu na fatawa da yake tattaro tambayoyin da kuke turowa ta kafafen sada zumunta da ma wanda kuke turowa ta SMS ko wanda kuke kira ku yi baka da baka, wanda yau ma dai muna tare da Malam Hussein Abubakar Uthman. Malam, muna maka lalle marhabin a cikin wannan shiri.
Hayyakum Allah wa iyyakum.
Hayya na jami'in wa masu kallo, idan ba ku manta ba, jiya mun fara tattauna da malam akan abin da ya shafi falalar gomar ƙarshe da ma ayyuka da ake so mutum ya dinga yi a cikin Ramadan. Malam ya mana magana, malam ya yi mana jawabi akan abin da ya shafi dukkanin ibadun Ramadan, musamman tsayuwar dare, karatun Ƙur'ani da sauransu. Ana son a dinga yin su ne a dukkanin kwanakan Ramadan, sai dai idan goman ƙarshe ta zo sai a ƙara ƙaimi domin wato fuskantar waɗannan kwanakai masu ɗumbin falala. To insha Allah za mu ɗora akan wannan jawaban, kana daga bisani insha Allah sai mu buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi tambayoyinku da ma amsa wasu daga cikin tambayoyin da aka biyo mu bashi a zaman mu na jiya. Haka muka idan na dawo jiya mun tattauna abubuwa da dama a ciki har da alakar Alkur'ani da Ramadan da kasantuwar ma'aiki sallallahu alaihi kamar yadda Bin Abbas ya ruwaito suna yin mudarasa Alkur'ani da sayyidina Jibril. Daga nan kuma da waya ta fara shigowa sai muka datse muka ci gaba da abin da ya shafi tambayoyi. A yau ma muna son mu ɗora. Malam, so da yawa karantarwa tana ta zuwa kan cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana da kyauta da karamci da dai sauransu. So amma idan Ramadan ya zo sai ya zamanto kyautar tanin nunku. So za mu ɗan duba wani abu na ɓangaren kyauta, sadaka, ciyarwa fi sabilillahi, musamman kuma wayannan kwanakai da suke da fifiko da sauran kwanakan da suka gabata. Daga bisani ma iya sake taɓa wani abu na ƙiyamar laili, sai kuma mu ba da amsa ga tambayoyin da jiya kusan an kira an yi tambaya amma lokaci ya ƙure ba mu samu duba su ba. Idan muka ɗauki malam kyauta ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ake son mu kuma yanzu mu kasance musamman a wayannan kwanakai wanda ma zan iya cewa Ramadan ya fara mana ban kwana dan bai wuce mako ɗaya ya rage ba. Na'am malam, bismillah.
Gaskiya ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa alal zalimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Na'am.
Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ramadan wata ne na kyauta da karamci da ciyarwa.
Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda hadithin da muka fara karantawa a jiya, hadithin Abdullahi dan Abbas, yake nuna cewa mala'ika Jibril alaihi salam yakan zo wa Annabi alaihi salatu wassalam a Ramadan suna yin mudarasa ta Alkur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a cikin hadithin sai ke cewa kana ajwadan nasi.
Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam ya fi kowa kyauta. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan.
Na'am.
Sannan kyautarsa takan fi bayyana, tafi yawa a lokacin da Ramadan ya shigo.
Na'am.
Hina yalqahu Jibril, a lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam, shi kuma Jibrilu yana zuwa wa Annabi alaihi salatu wassalam ne a kowane dare.
Na'am.
Yake cewa fa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwada bil khairi min ar-rih al-mursala. Lallai Annabi alaihi salatu wassalam ya fi iska, sakakkiyar iska kyauta.
Na'am.
Wannan iska da ta ɗebo abubuwa ta ba wa kowa, ba ta rowar iskan nan, ce to Annabi alaihi salatu wassalam ya fi ta kyauta.
Na'am.
Kuma Allah subhanahu wataala yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, cewa kuna da kyakkyawan koyi ga Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Uswatun hasanatun. Na'am. Na'am.
Bal Annabi alaihi salatu wassalam, yadda sahaban suke ba da labari shine shi ba taɓa cewa ya Rasulullah ba mu kaza ba ya ce a'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Na'am. In dai akwai zai ba.
In dai akwai zai bayar, in babu sai ya ce zauna, la'alla fa Allah za ta zo, sai ya ɗauka a bayar.
Sallallahu alaihi wasallam. Kina. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma wannan shine abin da sahabansa suka tasirantu da shi. Ka ɗauki su Abubakar Siddiq, Allah ya yarda gare shi, ka ɗauki irin su Uthman bin Affan, irin su Abdurrahman dan Auf, yani masu kuɗi cikin sahabbai, daga irin kyautar da suke yi.
Na'am.
Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda gare shi, an rawaito cewa shi idan ya yi azumi baya buɗe baki sai da talakawa.
Na'am. Allahu akbar.
Yani ba zai zo ya killace gidan shi ba shi kadai ya ci kayan daɗin da zai ci, talakawa suna can suna jin yunwa ba.
Mm. Mm. Na'am.
An rawaito shi Abdullahi dan Umar idan azumi ya zo ya kama misali ya fara buɗe baki, sai wani ya zo ya ce ai alaro ina nema a bashi, to sai ya raba abincin, sai ya ɗebi kasansa, sai ya ba wa shi kuma wancan almajirin rabansa ya tafi.
Mm. Na'am. Mm. Sauran rabon, na'am.
A dunkule dai misali watan Ramadan wata ne na kyauta, wanda kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana yadda ake yin wannan kyautar.
Mm. Gaskiya ne.
Idan ka duba misali rayuwar mu ta yau da kullum da muke rayuwa cikin al'umma, kana da dangogi ko nau'uka na kyautatawa da kyauta da sadaka da ciyarwa da za ka yi.
Na'am. Mm. Na'am.
Misali, kana da ciyar da mai azumi, iftarus sa'imin, cewa kana so misali mutum kaza su dinga buɗe baki a aljihunka.
Mm. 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 Mm.
Ka yi azumi ɗaya amma mutum 20 ko mutum 10 sun yi buɗe baki a kan abin da ka tanada.
Mm. Mm.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara maka ladan waɗancan masu azumin ba tare da an rage ladansu ba.
Na'am. Suba, na'am.
Kowa an ba shi ladan shi, kai kuma an ɗauki kai ma kwatankwacin ladan su an baka.
Mm. Na'am.
To kaga wannan ba ƙaramar falala ba ce, wanda kuma yana da kyau mutum da yake so ya tara lada da yawa sai ƙoƙari ya amfana da ita wannan hanya din, cewa Annabi alaihi salatu wasallam cewa duk wanda ya shayar da mai azumi, ya buɗe bakin mai azumi, to za a ba shi ladan wannan mai azumin ba tare da an rage ladan shi wancan wanda ya azumin ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To haka wannan fursa ce. Ya daga cikin dangogi na kyautatawa ko kyauta ko ciyarwa da mutum zai yi a cikin azumin nan shine misali ya ɗauki abincin ɗanye ya kai wa wanda ba su da shi.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Mm.
Alhamdulillah, za ka ga cewa cikin al'ummar Hausa akwai masu wannan ƙoƙarin.
Eh, ƙwarai sosai.
Zai ba da shinkafa watakila tirela guda a kai markazi kaza a rabe wa mabukata, ko kuma shi a gidan shi a yi.
Mm. A rabe wa mabukata, na'am. Ƙwarai sosai. Tabbas, tabbas.
To haka wannan abu ne mai kyau misali a ce an yi irin tsarin da za ka ga ƙasashen Larabawa suna yi.
Mm.
Misali a ɗan yi sallah ghidha'iyya hakan nan, wani ɗan kwando ne za a yi shi, akwai shinkafa, akwai mai, akwai tumatiri, akwai kaza, akwai kaza.
Mm. Mm.
Yanzu abubuwa da misalin aka kai yawwa, in aka kai maka kawai wuta za ka kunna ka abu nan shi.
Ɗanyen abinci da kayan haɗi da kayan da za a, na'am. Mm. Na'am.
To wannan hanya ce da ya kamata mutane su yi ƙoƙarin istighlalinta wajen farantawa mummunai rai.
Mm. Na'am.
Yana daga cikin hanyoyin da ya kamata a ce mutane sun yi kyauta a wannan kwanaki 10 masu alfarma shine duba waɗanda ba su da misali kayan sallah, ka faranta musu rai da yi musu kayan sallah.
Mm. Mhm. Mm.
Misali a unguwarku kai alhamdulillah ya baka dama, za ka yi wa 'ya'yanka kaza, watakila kayan sallah kala kaza.
Na'am. Mm.
To maimakon misali za ka yi musu kala uku, ina lafiya ka yi musu kala biyu, shi na ukun ka ɗauke shi waɗanda ba su da a cikin 'ya'yan makwabta su ma ka sa su a ciki, ka yi musu kala ɗaya misali.
Mm. Mm. Kai musu kala guda guda, kala ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Gaskiya.
Wannan kaga za ka sanya farin ciki a rayukan waɗannan bayan Allah, wanda kuma wannan sadaka ce.
Mm.
Mutum ya sanya farin ciki a ran ɗan uwansa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mece ce?
Na'am.
Sadaka ce.
Allahu akbar.
Yana daga cikin dangogi na kyautatawa ko kyauta da ya kamata mutane su kula da shi a cikin wannan kwanaki 10 shine wani ɓangare na al'umma da suke cikin buƙata.
Mm. Mm.
Misali marayu.
Na'am. Na'am.
Marayu da zawarawa.
Mm. Na'am.
Wannan misali bazawara ce da tana da wanda ke ɗaukar nauyinta.
Mm. Na'am.
Yanzu misali wani abu na tsautsayi ko kaddara ta sa ba ta tare da mijinta, ko dalilin rasuwa ko saki ko na makamancin haka.
Mm. Mijinta ko dalilin rasuwa ko kuma saki ko na'am. Mm. Mm.
Watakila kuma a gidansu ko da mahaifinta kila ba shi da ƙarfin da zai iya ɗaukar nauyinta, watakila shi ma baya nan.
Ƙarfin da mm. Ƙwarai tabbas.
To kaga ire-iren waɗannan bai kamata ce al'umma ta manta da su ba.
Mm.
Zawarawa da marayu suna cikin wani ɓangare na al'umma da suke cikin buƙata.
Mm.
Watakila ba su fito su ce ai mana ba, amma dai yana daga cikin karamci shine mutum ya ɗauka ya ba su kafin su zo su roƙa.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Allahu.
Yani ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka kai.
Mm.
To ita kuma ni'ima tana dawwama ne ta hanyar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Yana daga cikin godiya kuma ka ɗauki wannan dukiyar ka sarrafa ta ta hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su. Annabi sun ce cewa ana wa kafil yatimi hataini, da ni da wanda yake ɗaukar nauyin maraya kamar wannan yatsun guda biyu.
Ka hataini. Na'am. Mm.
Yani ka sawwara abin. Annabi sallallahu alaihi yana ƙoƙarin ya kawo ka kusa da shi saboda me?
Mm. Renon maraya kawai.
Renon maraya. To kaga marayan nan misali a yanzu yana da buƙatar abinci, ya buƙatar kayan sallah shi ma, inda za ka saka misali farin ciki a cikin rayuwarsa.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Haka ita ma waccan bazawara ɗin.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Haka ne yana daga cikin abin da ya kamata ne su gane shine misali idan ibada ta zanto lazima, wannan kuma ta zanto muta'addiya, to mutum ya fifita waccan ibada muta'addiya din akan ibada take lazima.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Misali na yi sallah, ni za ba lada ko?
Mm. Mm.
Ni wani abu ne da ya takaito a kaina ni kaɗai.
Na'am.
Na yi azumi, ni za ba lada da abin da na yi wannan aikin.
Mm. Na'am.
A lokacin da na ɗauki wani abu kuma na ba wa wani, kaga abin bayan ni na samu lada, sannan kuma ya tsallaka zuwa ga wani.
Mm. Na'am.
To irin wannan kuma yana da kyau mutane su ba da muhimmanci wajen kula da ita.
Mm.
Yanzu misali za mu bayar, wata za ka ga cewa akwai cikin wanda Allah ya horewa da azumin nan ya kama ya je Makka ya umra ya dawo.
Na'am. Mm. Ƙwarai.
Wataƙila sai ya ce kuma 'yan kwanakin nan zai sake komawa
Mhm. Zai sake komawa ya ribaci goman ƙarshe a can.
ya goma ƙarshe a can.
Na'am. Na'am.
Wata iya kashe naira miliyan 1 da kaza, naira miliyan kaza.
Mm.
Ya yi umra a farkon azumi.
Mhm.
Ashe abin da ya fi ba shine misali ya sarrafa wannan kuɗin umara ta biyun ba a wasu dangogi na alkhairin da za su zai amfani da wasu.
Mm. Gaskiya ne.
Alhamdulillah wasu za ga suna yi ai, ya je umra din kuma ya yi harka ta kyautatawa da kyautayi din.
Mm. Na'am.
Amma wani kuma shi ba ruwan shi, ya yi umra mai sake koma ya umra.
Mm.
An rawaito cewa wata rana Abdullahi ibn Mubarak ya fito zai tafi aikin haji.
Na'am.
Yana tafiya sai ya ga wasu bayan Allah suna tsintar abinci a bola.
Mm.
Sai ya fasa zuwa aikin hajjin. Guzurin nahi sai ya ba su, sai ya kwana ya juya.
Yeah. Allahu akbar. Allahu akbar. Wai. Na'am.
Babban malami ne na hadisi.
Ƙwarai sosai.
Ko?
Na'am. Na'am malam.
To kaga misali irin wa'annan fiqhun ya kamata a ce mutanen mu sun abin nan cewa akwai mace tsakanin ibada da zan to misali ni kadai ne kawai ladanta kai tsaye zai zo gare ni, da kuma ibada zai zanto afek ɗinta ya isa ga wani kuma ya samu lada.
Mm. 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 Gaskiya ne malam.
Wanda kuma watakila idan aka samu kyakkyawar niyya sai ka ce kila wannan harkar ciyarwar da mutum zai yi ta fi wancan aikin da zai je.
Na'am. Mm. Mm. Ladar ta mafi. Allah ya saka da alheri.
Ƙwarai kuwa.
To malam, bari mu amsa waya sai mu dawo insha Allah.
Na'am. Tamam.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV, malama Ruqayya Ibrahim.
Na wuni, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah malama Ruqayya.
Na wuni malam.
A lafiya kalau, alhamdulillah.
Malam ne akan maganan gwamnatinmu na Najeriya ɗin nan ne tsakaninsa da shugabannin manyan makarantu ɗin nan. Malam da Allah dan taya mu da addu'a, wallahi suna takura wa yaran talakawa akan karatu.
Mm.
Sai ka rasa me dalili sai Allah tsakaninsu da wayannan.
Mm.
Allah malam a dinga sa mu cikin addu'a. Karatun da yaro zai yi shekara 4 sai kai shekara 5 6 bai gama ba saboda irin wannan yajin aikin da ake shiga a cikin kwana 2 a ce an shiga yajin aiki, kwana 2 an sake, in an shiga a sake, ka rasa waye dai tsakanin su ya gaskiya.
Mm. Yajin aiki. Mm.
Da Allah malam a taimaka mana da addu'a, ya Allah ka sa su sulhunta tsakanin da Allah su gane 'ya'yan talakawa hakki ne a kansu, ba wani saboda tunanin mu 'ya'yan talakawa duk tunanin mu a kansu muna tunanin su suna da 'ya'yansu a ƙasashen waje ne, shi yasa ba su damu da mu ba. Yasa muna
Har manya akwai yayansa, har manya akwai yayansa a cikin makarantun, har masu kuɗin akwai yayansa a ciki.
to malam gaskiya ana takura mana gaskiya, karatun da ya kamata mutum ya shekara 4 sai ya kai shekara 6 yana yi malam.
Na'am. Mm.
Ana shiga aikin talaka malam, a taimaka mana da addu'a.
To insha Allah za a yi addu'a. Akwai wata tambaya daban ko wannan ce ko?
A'a malam.
To insha Allah za a yi addu'a malama Ruqayya. To mun gode sosai, mun gode sosai. Na malam, tunda mun shigo fagen tambayoyin, akwai bawan Allah da ya tambaya kan cewa mutum ne ya aiki yaro, sai zama yaro ƙarami ne, Wanda tsallaka kwalta za ta yi ma yaron wahala. Yaron ya je tsallaka kwalta kuwa ile sai aka bige shi da abin hawa ya rasu. To shine suke tambaye cewa kafara ta hau kan shi wanda ya yi wannan aiken, kamar za a ce shi ya yi musabbabi za a ce ko wannan, ko kuma kafara ba ta hau kan shi ba.
Shi
Tana cikin tambayoyin da jiya aka turo ba mu samu amsa ba saboda yanayin lokaci.
Haka ne. Suna cewa idan aka samu misali ga wanda ya zanto sababin rasa rai ko kuma yin barna, ga kuma wanda ya mubasharar wannan rasa rai din, to wanda ya mubasharar wannan aikin shine kafara take hawa kan shi.
Assalamu alaikum.
Shine idan diyya ce ma take hawa kan shi, domin shine ya yi mubasharar abin kai tsaye.
Na'am. Gaskiya ne.
Na'am.
Allah ya saka da to bari mu sake komawa kan layi, za mu sake dawo insha Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum Malam Mustafa Sharif.
Wa alaikum salam. Allah ina gaisuwa ya Ramadan.
Alhamdulillah an guro.
Masha Allah, Allah karba mana ibadunmu.
Na'am Malam yana amsawa.
Amin, amin.
Yawwa, ina da ɗan wani tambaya ne.
Na'am, bismillah.
Tambaya na shine batun tahajjud ne. So misali muna yin tarawih kafin wannan lokacin. So sai zama ba ma fita tahajjud saboda yanayin gurin namu.
Na'am.
Akwai irin matsaloli na tsaro kamar dai barayi suna ɗan takurawa. To sai wani yake ce mana tun da dai mun yi tahajjud ba da amin tarawih ba damuwa.
Na'am.
To shine nace bari in kira a dan mana karin haske.
To insha Allah za ka ji ƙarin bayani. Na'am insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin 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 amin. To mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. Malam mai tambaya ta biyu wata baiwar Allah ce jiya, ko in ce mai tambaya ta ƙarshe da ba mu samu amsa ba, take cewa an ba ta aikin gwamnati amma abin da ake bata bai ta karya karya ba. Garin da aka ɗauke ta aikin idan za ta dinga biyan kuɗin mota tana zuwa tana dawowa, to sai ciko ya biyo gette ko ciko ya biyo busha ko ciko ya danganta ne daga Hausar ba su fahimta. Ta take cewa zai zama wannan albashin ya ƙare, ta ci gaba da nemo wasu kuɗi tana sakawa tukunna ta kuɗin mota ta je. Sai ta koka mashi akawunta na wannan ma'aikata cewa ita fa ga halin da take ciki. Sai ke ce mata ai akwai kuɗin cin abinci da kuɗin mota da ake baiwa kowane ma'aikaci, tana samun wannan kuɗin ko ba ta samu?
To,
Amma bari mu amsa Malama Hafsa sai mu dawo mu ci gaba da karanta wannan tambaya ta. Assalamu alaikum Malama Hafsa.
na'am malam, na yi
Lafiya kalau alhamdulillah.
ya ibada.
Alhamdulillah. Akwai tambaya?
Akwai tambaya malam.
To bismillah.
Ina tambaya ne malam, to akwai mutane ne muna ciyar da su hakan nan a gida. To, da zuwa aikin umara. To malam, muna so mu ji yaya dai yake falalansu da ciyarwa da zuwa aikin hajji.
Ai, hajji kika ce ko umara?
Umara, umara, umara.
Na'am, na'am. To insha Allah za ki ji ƙarin bayanin da malam zai, duk da kusan gaban muka gama sai aka buɗe layi.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin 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 amin. Daga Kano ne ko daga ina Malama Hafsa?
Daga Potiskum ne, Yobe ne.
Daga Potiskum jihar Yobe. To yayi. Aha. Garin yan uwan mu kare kare da Hausawa malam. To insha Allah za ki ji amsa. Amma ita waccan baiwar Allah take cewa shi a cikin abin da wani sirri na aiki da wancan
Akawunta ya bata.
sai yake ce mata ya akwai kuɗin abinci da kuɗin mota, ta ce to gaskiya ita ba a bata. To sai ke nuna mata cewa tana da uzuri, ran da za ta iya zuwa aiki ta zo, ran da ba ta da sauli shikenan ba sai ta zo ba. Kamar ina ganin tana ta jin cewa ta kasa natsuwa da abin da take karɓa na albashin.
Gaskiya ne.
Na'am.
Annabi alaihi salam ya ba da labari cewa dukkanin tsokar da ta ginu ko ta tsoro daga haram, to wuta ce ta cancanci wannan tsokar.
Na'am.
Yani da haka ga wannan abu ne mai tsoratarwa da zai sa mutum ya shiga taitayin shi wajen harkar aiki.
Subhanallah.
Ina jin ban manta ba kamar ta ce aikin ma sayan shi aka yi.
Saya aka yi ƙwarai tabbas da ma abin da ta buɗe kenan.
To wannan abin da ke faruwa shine misali idan ya zanto aikin ba ta da hanyar da za ta same shi sai ta bi ta wannan hanyar ba da rashawa ɗin. Wasu malamai sun ce babu laifi ta bayar, laifi akan shi wanda ya karɓi rashawa ne.
Na'am. Idan an buga ba wata hanya sai na'am.
Idan an buga ba wata hanya sai wannan ɗin ce za a samu, To ba laifi ta bayar, amma dai laifi yana kan me?
Na'am. Wanda shi ya karɓa.
Shi wanda ya karɓa din.
Na'am.
To shi kuma misali ga aiki abin da aka ɗauke ta a kan shi.
Na'am.
Misali za ta zo kullum ta yi awa 5 a ofis. Amma sai zanto ba ta samun wannan damar ta abin nan. In dai wancan shine sharaɗin da aka yi da ita akan wannan aikin, to ya zama dole ta cika wannan abin nan ɗin.
Na'am. To ba. Na'am. Ma'ana kullum sai ta zo kuma sai ta yi awannin da aka yanka na aiki.
Kwarai kuwa, sai ta wanda aka yi. In dai misali wannan shine yarjejeniyar da aka yi signing a kanta akan wannan aikin. Misali matsalar cewa ina nesa ko ina kusa, wannan matsala ce daban.
Na'am.
Amma dai asali shi aikin tun da ai wani abu ne da al'umma suke buƙata aka kawo ta ta toshe.
Na'am.
Kuma rashinta zai iya haifar da wata matsala a wannan gurbin. Ko?
Na'am.
To ya zama wajibi a kanta ta cika wannan sharaɗin da aka yi ta da shi. Illa ya kawo wancan magana ta yi cewa akawunta ce akwai kuɗin abinci da kuɗin transportation, to sai kuma a bi hanyar da ya kamata a ga an jawo wancan ɗin an ɗora shi akan seti.
Ya ce.
Na wata mala fahimta.
Gaskiya ne. Na fahimta malam.
Yawwa, amma idan ya zanto misali shi accountant yana da ruwa da tsaki da zai mata wancan fatawar. Yani shi gwamnati misali ta ba shi dama ya yi wannan fatawar cewa in kin samu dama ki zo aiki, in ba son ki zaman ki.
Ta ba shi dama. In baki
Idan shi wannan ahali ne na wannan, shi kenan ba matsala.
Wai.
Amma idan ba ahali ba ne, to bai halatta ba. Na'am.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri.
Haka.
Malam, sai tambayoyi da suka shigo mana yanzu ta waya. Mai tambayar farko yake cewa malam, suna wani waje da akwai firgici haka da hali na tsoro, wannan yake hana su zuwa su yi tahajjudi, amma dai suna ƙoƙari bayan sallar isha su sallar tarawihi. Sai cikin abokanai nake cewa in mutum ya yi wannan sallar ta tarawihi kamar ya yi tahajjudi ne, to sai yake son ya ji ƙarin bayani akan wannan mas'ala.
Ita sallar dare gaba ɗayanta, yani a ce mata tarawihi, ko a ce mata qiyamul layl, ko a ce mata tahajjudi, ko a ce wutiri, duk suna abu ɗaya ne.
Na'am.
Shi kuma lokacinta yana farawa ne daga bayan sallar isha'i zuwa kafin ketowar alfijir.
Na'am.
Yani a kowane lokaci kai sallan nan ka yi sallar dare.
Allahu akbar.
Musamman a ce yanzu misali inda ya faɗa cewa sun zo sun yi sallah da liman, har liman ya yi sallama ya gama sallar shi, haka shi kenan kutiba lahu qiyamul layla.
Salam. Na'am.
An rubuta mai cewa kamar ya sallaci daren ne gaba ɗaya.
Kamar ma sun tsaye gaba ɗaya.
Na wata mala gane. Shi yasa ga cewa misali magabata sun kasu kaso biyu, wasu suna fifita su yi sallar su a farkon dare saboda suna zaton kilan sun kwanta yauwa ba lallai mutum ya tashi ba.
Na'am malam, Allah ya. Ko da bacci ya
Wasu suka ce a'a, bari dai su kai ta can ƙarshen dare din, saboda lokacin ne da Allah subhanahu ta'ala yake saukowa ya ce ina mai roƙo a bashi, ina mai neman gafara a yafi mishi, ina mai neman tuba a karɓi tubar shi da dai sauransu.
ke saukowa sama ta duniya. Na'am.
A shahid da shine misali yanayinsu ya sa ba za su iya fitowa su zo su abin nan ba. Sallan nan da suka yi ta bayan isha'i a matsayin tarawihi ta wadatar musu insha Allah.
Ta wadatar musu. Allah ya saka dama. Allah ta'ala Qur'anin ma ce wa minan layli fatahajjad bihi nafilatan lak.
Yawwa, wa minal laili, wani ɓangare na dare.
Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Sai wannan brother ta nemi cewa malam yi addu'a kan abin da yake faruwa na saɓani tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i da kuma hukumomi, wanda hakan yakan wannan matsala ta tsakanin su takan sa yara su zauna watanni a gida ba karatu. A lokacin da matsalar ta kai aka zauna wata 7, wani lokaci wata 3, wani lokaci kaza.
Allahu musta'an.
So ta nemi addu'a, duk da ina ganin da za mu iya jinkirta addu'o'i a ƙarshen shirin, amma dai ban san ko tsokaci ko jan hankali ko abin da malam zai faɗa akan wannan matsala.
Allah, jan hankali shine misali su dukkanin ɓangarorin da abin ya shafa kowa ji tsoron Allah.
Na'am.
Misali su ƙungiyar malaman jami'o'i din su ji tsoron Allah ka abubuwan da suke yi.
Na'am.
Duk da akwai wasu abubuwa da gama garin mutane ba lallai mu fahimce shi ba a cikin abubuwan da ya sa suke yin wayannan abubuwan nasu.
Gaskiya ne. Na'am.
To amma dai tunda mafiya mutane kowa yana tsara rayuwarsa ne cewa misali na ji na yi sakandare shekara kaza, zan je in yi jami'a shekara kaza, zuwa shekara ta kaza na gama karatu, kuma sai in shiga wani layin daban. Sai ya zanto kuma wannan yajin aikin da ake ya zama dalili na karyawa mutum misali tsarin rayuwarsa, wanda za ka ga cewa da dama sauran ƙasashen duniya ba haka ake yi ba. Kawai mutum ya shiga tsarin karatun Allah ya da a shekara kaza ɗin nan zai gama, in dai ba wani dalili aka samu ba.
Na'am.
To Su suka san me yasa suke yi, amma dai su ji tsoron Allah akan misali 'ya'yan talakawa. Ita gwamnati da ake yin abin saboda ita, ita ma ta ji tsoron Allah. Cewa misali dai su wayannan matasan da ake gani su ne mustaqbal na al'umma. Su ne za a samu abin nan ciyaman da gwamna da malamin jami'ar nan gaba da ma'aikacin lafiya da malamin gona da har shugaban ƙasa ɗin. To kada ya zanto ma misali wani abin ya yi tasiri akan ɗan adam, ce bari ni ma in na samu dama rama abin da aka yi min. To amma ya zanto misali mutane kowa da su jami'ar da su gwamnati din, ya zanto al'umma ce a gabansu, kuma fatan su shine a ce a samar da wani abu mai kyau. Ko shakka babu harka ta ilimi shi da ke ce da al'umma gaba. To yana da kyau a ce an ba shi kulawa da ya kamata, misali a ce an ɗaga shi zuwa ga mustawa da tafi wanda take ciki a yanzu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare al'amuran gaba ɗaya, ya sa a dawo karatu cikin sauƙi, kuma ya yi mana albarka cikin abubuwan da muke karantawa.
Amin ya rabbal alamin. Malam, mai tambaya ta gaba da ya turo ta SMS ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, ne na ba da aron kuɗi, gashi lokacin zakka yayi ba a dawo min da su ba, ya zan yi?
Zai lissafa su ne a cikin abin nan A cikin dukiyarsa.
dukiyarsa. Na'am.
Inda da yana tabbata za a dama da su aiko.
Na'am. Ya ke cewa assalamu alaikum malam, ina bara addu'a ga mahaifina Malam Ahmad Gabi, da fatan Allah ya ji kansa da kuma al'umman musulmai da suka rasu. Insha Allah kamar yadda muka faɗa a ƙarshe, insha Allah za mu haɗa mu yi addu'o'i, amma za ku iya kiran mu kai tsaye ta lambar mu ta fatawa mai 09028888835, ga wanda za su kira da ƙasashen waje kuma sai su kara 002349028888835, sai mun ji daga gare ku. A cikin rubutun tambayoyi da muke da har yanzu ne ke cewa ina da tana da mace ce take cewa tana da ƙaramin ciki, ba ta iya cin abinci sosai, sai ta ga wannan dama ce a gare ta, sai ta gwada yin azumi. To ta ce ta yi azumi guda 4, sai kuma shi ma azumin ya fara gagara saboda larura ta wannan ƙaramin ciki da take da. Ta fahimci kuma idan ta ci gaba da yi za a iya samun matsala ko ga ita ko ga cikin, sai ta dakatar da yin wannan azumin na 'yan kwanakai. Amma dai har ga Allah ranta yana son ta yi wannan azumin, sai dai in ta za ta sha wahala. Shine take cewa malam, za ta jure ne ci gaba da yin azumin a haka, ko kuma dai dole ta haƙura ta karya zuwa ta haƙura ta sha ruwa zuwa wani lokaci. So kuma cikin abin da take tsoro gaba kaɗan akwai batun shayarwa, la'alla har wani Ramadan ɗin zai yi. Mata manya na mala ina ganin kawai muna da waya, bari mu amsa sai mu dawo ma wanda ta biya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ina jin wayar ta katse. Malam dai da ƙarshe ta dira akan cewa idan ta sha yanzu to tana ganin ba ramawa kusa kusa, akwai shayarwa kuma gaba, to ta yiwu abin zai iya kai ta baɗi. Amma dai wace shawara malam zai bata kuma wani jan hankali za a mata?
Ita shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala shari'a ce mai sauƙi.
Na'am.
Kuma musamman da ɗauki shari'ar azumi da Allah ya ce ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Na'am.
Malamai suke cewa wannan ya nuna cewa azumi wani abu ne wanda jama'a kowa zai iya yin shi. Yani tunda ai ba a kanmu kaɗai aka fara shar'anta shi ba, wayanda suke kafin mu sun yi ko?
azumi Haka.
Sannan kuma sai Allah ya kawo wasu istithna'a cewa wanda ba shi da lafiya ko wanda ke tafi matafiyi zai iya ramawa wasu kwanakin daban. Sannan Allah ya ce kuma wanda idan ya azumin nan zai shiga cikin wani yanayi na wahala sosai, shi kuma an ba shi dama ya yi ciyarwa.
Na'am. Na'am.
Don haka dai ƙa'idar ce ta malamai, ita wahala tana janyo sauƙaƙawa, almashaqqatu tajlibu at-taysir.
Magana ce ta malaman fikihu cewa idan dai abu akwai wahala a ciki, wahala ta yi wahala, to takan sa mutum ya nema wa kansa sauƙi, ko kuma shari'a ta ba shi dama ya samar wa kansa sauƙi.
Na'am.
Ta yi ƙoƙari ta yi abin nan ya ke cewa yani sadid wa qarib. Idan azumin nan za ta iya yin shi a yanzu, to ta dage ta yi, shi ne fi mata abin nan.
Na'am.
Amma idan ya zanto kuma zai iya cutar da ita ko ya cutar da abin da ke cikin cikinta, to ina ga ta jinkirta shi din, insha Allahu ta rama daga baya fi yawa.
Ta yi haƙuri. Ba wata na'am. Allah ya saka da to bari mu amsa waya sai mu dawo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam Malam Ahmad.
Malam, barka da shan ruwa. An sha ruwa lafiya.
Ya barka dai. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah, alhamdulillah, ya Ramadan ya kuma na jama'a.
Alhamdulillah Malam Ahmad.
Insha Allah, Allah Ubangiji ya ƙara malam lafiya.
Jazakallahu khairan.
Amin amin, muna godiya sosai.
Masha Allah.
Na'am.
Malam, dama na barin addu'a ne.
Na'am.
Ya a wannan wata mai alfarma mai albarka. Samu da cikin addu'a.
To yayi.
Mahaifin ba shi da lafiya da kan wata, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Da duka ƴan uwa musulmai da ba su da lafiya, Allah Ubangiji ba su lafiya.
Amin amin amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Ubangiji ya mana malam gida lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Jazakallahu khairan.
Amin amin. Mun gode sosai.
Masha Allah.
To mun gode sosai.
Na gode.
To mun gode. Allah ya saka da alheri. Na'am. To har yanzu dai malam a cikin tambayoyinmu da suka shigo ta SMS, wani mai tambaya ke cewa assalamu alaikum, ina yi wa malam barka da shan ruwa. Malam, tambaya ta ita ce mijina ne ya jingina saki ɗaya akan wani abu lokacin ina da ciki, bayan na haihu kuma na manta na aikata wannan abun, har sai da muka yi mu'amala ta aure sai muka tuna maganar, amma sai ya ce ya maida ni. To malam, shine nake so in sanya matsayin aurenmu yake a yanzu. To har yanzu akwai waya kafin mu fara amsawa, bari mu saurare ta sai mu dawo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Modibo Abdullahi. Barka.
Malam Abdullahi ne daga Yobe State da Masu.
To Malam Abdullahi, bismillah.
Yawa, Malam, akwai wasu na arama.
Na'am, muna jinka, muna jinka, bismillah.
Yawa, akwai wani wa'azi ne da kake game da cewa akwai wani bawan Allah, Jelani. Kana ji? Ala.
Wani bawan Allah Jailani.
Ala? Eh, Jelani. To, wani ne yana tafsir a game da shi, yana cewa akwai, ina jin wa'azin da to kwata-kwata ni ban gamsu da wannan wa'azin ba, da cewa har yana mutane suna yarda da wannan tafsirin nashi. Nake cewa wannan tafsir din ba gaskiya ba ne, ban aminta da wannan abin da suke faɗa ba. Sai yake cewa wai ilimi na ne yayi kaɗan akan wannan. Nake masa duk da ƙarancin ilimi na, amma zan yi tambaya kai.
Na'am.
To shine nake so
Shi wata falala ce ya faɗa a kan shi Jailanin, sannan yana nufin Sheikh Abdulkadir Jailani da aka yi a ƙasar Iraki, babban malamin ɗariƙan Ƙadiriya.
Sheikh Abdullahi Abdulkadir Jailani.
Abdulkadir Jailani. Na'am. In na fahimce ka, kamar kana ganin magana ce da ta ɗan wuce a ce an faɗa ma wani ɗan adam ko an ba shi wani matsayi da kake ganin bai kamata a ce wani mutum da ba annabi ko kaza ya taka ba.
Yana Gaskiya wannan abun ya wuce tunani na kuma ya wuce.
To insha Allahu abin da za a yi a taƙaice, malam zai ɗan yi magana akan shi wannan malami, zuhudinsa, takawarsa da kuma kusancinsa da Allah da kuma tafarkinsa na sufanci. Sai kuma za a yi magana akan yadda wasu mutane suke ɗaukaka wasu malamai ko wasu shehunai ko wasu waliyai su kai su darajar da kusan ba ita dace ba. Duk za a yi magana akan irin wayannan matsaloli insha Allah. Malam Abdullahi, to mun gode sosai, to mun gode sosai insha Allah, muna godiya sosai, ya yi kyau insha Allah.
To masha Allah, Allah khair.
Malam, ina ganin saboda yanayin lokaci za mu iya dakatar da waya haka mu amsa wannan tambaya mai ɗalaƙul mai sakin da aka jingina shi da wani abu cewa in kin yi kaza kin saku.
Al-mu'allaq. Eh, asali duk wanda ya allaka sakin matarsa da wani abu kuma zo ta yi wannan abin, sakin ya riga ya auku.
Amma malam, wannan ai sun yi ganganci malam, abinda ma duk za su iya manta shi daga shi ya ita sai kawai a na'am malam.
To ai misali yana daga cikin abubuwan da shari'a take so shine mutane su shiga taitayin su a harkar saki da aure. Shi a harkar saki ai babu harkar wasa a ciki. Ko?
Gaskiya ne, tabbas.
Yani aure shari'a ce ta Allah subhanahu wataala, kuma yanda ya tsara haka ya wajaba mutane su bi.
Kawai da yanzu ya rage cewa har sun zo sun yi mu'amala ta aure da juna. Bisa ƙaulin wasu malamai da suke ganin cewa misali miji ya saki matarsa a lokacin da ya zo ya neme ta da mu'amala ta aure, wani yana nufin Ya dawo da ita.
ya dawo da ita.
To idan za a samu wannan ƙofar za su iya kaiwa labari, amma in ba a same ta ba akwai matsala.
Wai Allah kawo sauƙi malam. To malam ta tambayi matsayin auren su, shikenan aure ya dawo, amma dai akwai igiya ɗaya kenan ta saki yana nan, akwai saki guda ɗaya.
Kwarai kuwa.
Na Allah na daraja. To Allah gana da mu. Wannan tambayar mu ta ƙarshe a wannan zama, wannan bawa Allah yake cewa ya ji ana tafsiri, sai ya ji an faɗi wasu jawabai akan Sheikh Abdulkadir Jailani. Ya ɗan samu ƙaiƙayi zan ce, ko kuma rashin gamsuwa. Wani lokaci akan samu wasu idan za su yi bayani akan wasu bayan Allah na gari, to sai kuma su daɗa daga darajar wa'yan yau sai su wuce gona da iri. Shin mala a takaicen takaitawa da dai ba fili ba ne na tarihi, to amma waye shi Abdulkadir Jailani, menene wannan dinsa? Sai kuma mu dawo kan batun guluwi wajen ɗaukaka mutanen kirki da kuma illar da yake haifarwa a babi na akida.
Sheikh Abdulkadir Jailani, Allah ya ji kanshi, an haife shi ne a garin Jailan. Da malamai sun tattauna, amma dai malamai mutaqaddimun sun ce Jailan ɗin nan wani yanki ne na garuruwan da suke ƙarƙashin Tabaristan. Amma marubuta na wannan zamanin suna cewa Jailan ce ta Iraq, ba Jailan ta Tabaristan ba. Yawa, amma dai koma ina ne, shi gari baya tsarkake kowa.
Gaskiya ne.
Yawa, da wanda aka haifa a Madina da wanda aka haifa a China, kowanne aikinsa ne zai tsiratar da shi.
Na'am.
Abdul Jilani ya shigo Baghdad, ya zo ya karatu a wajen wasu malamai, akwai su Hamad Dabbas, akwai su Abu Sa'ad al-Makhrami da dai sauransu. Wanda ya yi karatu na fikihu da hadithi da abin shafi tafsiri, sannan kuma abin da ya shafi ilimin tasawuf din.
Na'am.
Ya ce na yi shekara da shekaru ina yawo a cikin jeji na garin Baghdad.
Na'am.
Wanda har dai misali tunda wannan hanya ce da suka ɗauke ta ta tasfiyatun nufus, tsarkake zuciya, tsarkake rai da sauransu, yayin dai mutum ya bar harkokin duniya ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
tsarkake zuciya,
Bayan abin nan malaminsa ya rasu, aka ba shi makarantar malaminsa, wanda daga nan kuma aka zo aka yi ta faɗaɗa ta, da har yanzu kuma tana nan, duk wanda ya je Baghdad a garin Iraki, a ƙasar Iraki, zai ga wannan makaranta din.
Na'am.
To Abdulkadir Jilani malami ne, kuma ya cikin manya-manyan malamai, yana da littattafai wanda wasu ya tabbata cewa nashi ne, wasu kuma jingina masa kawai ake yi. Misali littafin Al-Ghunya, wani malamai sun ce na Sheikh Abdulkadir ne.
Na'am.
Akwai Futuhu Al-Ghaib, majalis ɗinsa da ɗalibansa ko jikokinsa suka rubuta. Akwai da kuma misali jingina masa ake, akwai waƙoƙi da misali kamar wata waƙa da ake cewa Alhamriya.
Na'am.
Sunan nata ma dai sai a hankali, yani wani kamar yani ilimi ne na sufanci hakan nan, wanda Allah in kana karantawa zaka dai ji akwai wasu abubuwa hakan nan da yawa a ciki.
To kamar da yadda a kowane ɓangare akan jingina wa manya-manyan malamai wasu littattafai, wasu ma inda za ka gane ba nasu ba ne, kana kallon aƙida su sai ga littafin yayi nan, su sun yi nan, kana kallon rubuce-rubucen su da ƙoƙarin su sai ga shi wannan littafin ya gaza ko ya saba ma.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To a dunkule dai misali Sheikh Abdul Jilani ana irga shi a cikin manya-manyan bayin Allah da suka ba da gudunmawa ga addini, kuma suka ba da gudunmawa abin da ya shafi harkar gyaran zuciya. Yawa, to amma kuma kamar yadda muka sani shine babu wani ɗan adam da yake masumi, inda mutum ba annabi ba ne shi zai iya yin daidai,
zai iya yin kuskure. Na'am.
Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa kullu ibn adama khata'una wa khairul khata'ina at-tawwabun. Dukkanin ɗan adam haka ne, ba shiga kowa hula ba, kowa mai laifi ne, kowa mai yin kuskure ne, amma dai waɗanda suka fi alkhairi cikin masu kuskure sun da in suka yi kuma suke tuba. Yawa, to ba za a rasa misali Sheikh Abdulkadir da wasu abubuwa ba da suka shafi harkar tasawuf ɗin da zan to zamiya ce misali ta abin nan, wanda wannan kuma Yani ba suka ba ne gare shi, yana tabbatar masa da hula ta ɗan adantaka ne.
Ɗan adam ba zai na'am. Allahu akbar.
Sai mu zo babi na biyu, shine abin da ya shafi misali wuce gona da iri a gurin girmama wasu malamai ko wasu mutane. Dan adam iya da iyakarsa.
Na'am.
Akwai abubuwan da yake misali wannan haƙoƙi ne na malanta, a girmama malami, a yi masa kaza, a yi masa kaza. Akwai abun kuma da idan aka yi wannan an wuce gona da iri.
Gaskiya.
Ina fata mun gane.
Na'am.
Misali akwai wata riwaya da ake rawaitowa cewa wani ya zo ya samu Sheikh Abdulkadir Jailani yake cewa na yi mafarki na ga babana ana masa duka a kabari. Sai ya tambaye shi ce babana ya taba zuwa ya wuce ta bakin makaranta ta?
Ok, baban shi wannan wanda ya kawo.
Eh, wannan mai tambayar.
Na'am.
Ya ce eh, ya ce to je ka daga ba za a sake ba.
Wai. To malam, ana nufin zai magana da mala'iku kenan lalle na'am.
Ina fata mala gane. To kaga irin wannan misali wuce gona da iri ne, ba wanda ya isa ya shiga cikin wannan abun.
Wanda
Ina fata mala gane.
Tunda malam da la'alla da yana da aka kawo irin wannan maganganun zai iya fatattakan masu, tunda shi ƙoƙarin yake ya kusanci Allah madaukakin sarki.
Zai abin zai fitattaka su misali. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Na'am.
To za ga akwai ire-iren waɗannan abubuwan da yawa, musamman matan da akwai wata maƙula da ake rawaitowa cewa na Janar Izu bin Abdulsalam ya fara faɗarta, daga bakon malamai suka yi ta rawaito shi a kan shi, cewa babu wani malami da aka rawaito karamominsa bitawatur kamar Sheikh Abdulkadir.
Na'am. Allah mai iko. Na'am.
Wanda misali su Nawawi sun faɗi haka, su abin nan Ibn Kathir sun faɗa, su Zahabi sun faɗa, da kuma da suka zo bayan su misali.
Na'am. Da haka idan aka shigo da wata karamar ta boge za a iya ganewa, tunda wanda suka yi malam ko kuma ce malam za a iya ganewa aka shigo da wata wadda tunda ƙari na ɗan adam, tunda wa'yancan mu'uzamin su da ka lissafa malam, da Nawawi da Ibn Kathir da Zahabi, kowa bijimi ne a wajen sanin mazaje na riwaya da illa da kuma inganci da dai sauransu.
Ina ta gane. Yawwa. Eh. Eh. Babu jini wannan. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Shi yasa da Ibn Kathir ya zo cikin Bidaya sai yake cewa Abdulkadir Jilani babban malami ne, kuma bil jumla mutumin kirki ne, babin abin da shafi sunayen Allah, sifofinsa da abin da shafi a kaddara.
Na'am.
An rawaito abubuwa da dama wanda ba su inganta gare shi ba. Yani da za a zo a yi musu tacewa ta riwaya, za ka cewa ba su inganta ba nisba su zuwa gare shi.
Gare shi.
To kuma tunda misali ita harka ce ta misali malam wani ya faɗa ko na makamancin haka, yani ba magana ce ake ta riwaya ba, cewa wannan abin ya inganta zuwa ga malam ko bai inganta ga lala ba shi bane ba.
Riwaya ba ce da a ce haddathani wane an wane an wane, aka bi aka ga silsilar ta fito.
Yawwa. To a dunkule dai misali dukkanin malami sunansa malami, baya tashi daga wannan matsayin ya kai ga zuwa ga hular annabta, ko kuma ma misali a kai shi ga wani mataki za ka ga cewa akwai ƙanshin rububiyya a ciki.
Na'am. Rububiyya a ciki gaskiya ne.
Ina fata malam ya gane.
Na gashi abin al'asaf yana faruwa a ƙasashenmu na Hausa, mutum ya rasu ma bai wuce shekara 20 da ba, amma wasu ce ko a gan shi a girgije ko kuma a faɗa gardagar a ce wanan nan Allahnmu ne, duk an kawo wannan mage Allah da ya sannan malam gefe ɗaya dan maida da mu baya, da gasken ne akwai cikin bayan Allah wa'inda Allah ya zaɓa ya ba su karama, amma kuma wannan ba shi yake nuna sai an ɗaga su an kai su daraja annabta ko an kai su a bar su da iya wannan karamar, ita ma kuma ba kowa zai iya gane ta ba.
Ƙwarai kuwa. Eh. Eh. To ka gani misali wannan ai abin nan ne. Na'am. Karama abu ne tabbatacce a musulunci.
Na'am.
Misali Umar dan Khattab, Allah ya ƙara da a gare shi.
Amin, amin, amin.
Ai an taɓa je yana zaune a huɗu yana cewa ya sariyatal jabal al jabal. Yaƙi ne ake a wani gari fa.
Na'am.
Allah ya saurara mai cewa ga abin da ake yi, kuma ga za a iya samun matsala fa. Umar dan Khattab daga nan yake magana kuma wancan din ya ji.
Allahu akbar.
Wannan mece ce?
Karama ce.
Karama ce.
Na'am.
Ina da Allah gane.
Na'am malam.
Misali ana kawo kissar Safinatu wala Rasulullah alaihi salatu wassalam. Ce yana tafiya bata hanya sai ga zaki ya zo. Ya kalli zakin nan sai ce kai ni ne fa Safinatu maulan Annabi. Kawai shikenan zakin nan sai ya kada jallarsa ya raka shi ma kama hanya sannan ya juya ya tafiye shi.
Na'am.
Wannan karama ce misali.
Na'am.
To karama akwai ta a musulunci. Sannan kuma misali ba wai wani abu ba ne da mutum zai zo yana alfahari da shi.
Da shi. Allahu akbar.
La.
Na'am.
Karama tana faruwa ne ga mutanen kirki. Kuma zai iya yiwuwa wannan karamar Allah ya ba wa bawa ita ne saboda buƙatarsa shi a lokacin.
Zai iya yiwa wannan karamar Allah ya ba wa bawa ita ne saboda ya ɗaukaka addininsa.
Na'am.
Zai iya yiwa wannan karamar Allah ya ba wa bawa ita ne saboda ya ɗauka darajarsa shi wannan bawa.
Allahu akbar.
Yani zai zama mutum ya shiga wani mawqifi harij, sai zanto Allah sai ya kama ya ɗauki.
Sai ya zama karama ce.
Sai zama karama ce wannan Allah ya taimake shi shi, ko ya zanto karama ce Allah ya yi dan shi ya tseratar da shi, ko kuma karama ce Allah yana dan ya ɗaukaka addininsa saboda wannan dalilin.
Na'am.
Na fata mun gane.
Na'am.
Yani dai kaga ba wani abu ne da zan zo ina alfahari da shi ba, ina da karama ko ina da kaza, lala. Wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama ya karrama bawansa da shi.
Na'am malam.
Abin daga farkon shi har ƙarshen shi falala ce ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Amma kuma tana faruwa ne fil ghalib ga suwaye?
Ga masu Na'am.
Ga mutanen kirki. Na'am.
Masu nagarta. Da malam, sai abu na ƙarshe, illa kusan da ake hangowa ta ɗaukaka mutane a basu darajar da ba ita ba ce, yakan kai wa mutane, yakan ba mutane feluwa ta babin aƙida. Malamai suna karanta da mu cewa na farkon gumaka da aka samu na farko waɗanda mutanen kirki ne, shaiɗan ya sawwara ma ya'ya cewa ya kamata a ce an yi hotunan su an ajiye kuma an girmama su. Bayan sun wuce kuma aka nuna ma jikoki cewa iyayen naku ai roƙonsu suke yi. So da Allah mutum dole a dai taka tsantsan, saboda in an jiyo kuma a ji ma gobe. Malamin ti ɗaya ya rage a cikin shirin, akwai yan uwa da suka nemi addu'a. Yar uwa Ruqayya Ibrahim akan batun yajin aiki. Malam Ahmad ya nemi addu'a a wajen yan uwa. Akwai wani bawan Allah da ya bugo ɗazu daga Yola yake cewa an zo filin fatawa da Allah a yi mishi addu'a, da dai sauran waɗanda suka nemi addu'a. Malam, sai a yi ma yan uwa addu'a gabaki ɗaya sai mu rufe tabarmar shirin sai kuma wani lokaci.
Muna tawassuli da ayyukanmu na gari da muka yi da azumin da muka kai a wannan yini. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi.
Amin ya rabbal
Waɗanda suke da marasa lafiya a asibiti ko a gida, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya, ya kuma sa wannan cututtuka da suka yi kafara ce a gare su. Yanayi da muke ciki a ƙasar nan na yajin aiki ko na sauran fitintunu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki, ya sauƙaƙa mana, ko don gajiyayyu da ƙananan yara da dabbobi da suke rayuwa a cikinmu.
Amin.
Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mafi alkhairar rayuwar mu shine da za mu cika da su. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Ya malam, Allah ya saka da alheri. A madadin shi Sheikh Hussein Abubakar Uthman da ya kasance da mu a wannan fili, sai kuma abokan aiki da suka hada da Zakariya Thani da kuma Abdullahi Umar, sai Ahmad Ishaq da Ammar Muhammad Suleiman, Dr. Thani Musa Magawata da ke sanya ido akan tafiyar shirin. Ni naku mai gabatarwa Umar Alhaji sun ke cewa kasance lafiya, sai kuma mun haɗu gobe a wani filin fatawan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.